Ice Network sun fitar da balance update wanda ya kasance za ku ga a nan sama ya yi ja, sannan kuma an zabtare ma mutane coins da yawa, an kwashe ma mutane coins mai tarin yawa. Wanda a sani na a nan wurin ina da balance ɗina ya kai 60 something thousand, close to 70,000, ya koma 13,000, wanda ya kasance very, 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 very low amount. So bayan wani lokaci sai da na yi updating application ɗin, na bar shi da tsawon daɗewa, sai na updating application ɗin. Bayan da na yi updating, sai a ciki na zo na yi staking, na maimaita staking ɗin da na yi. So bayan da na yi staking ya koma 40,000. Mining ɗin da na yi na kwana 3 ya ƙara rocketing ya kai 3,539.27. So a nan wurin idan ka so ka yi amfani da wannan method ɗin na staking shine, a ƙarshe zan gaya muku mahimmancin yin wannan staking ɗin. So za ka zo ka shiga a nan option a sama, wannan gashi za ku ga staking a nan sama. So idan ka so ka shiga, sai ka yi amfani da wannan green button ɗin. Idan ka jawo za ka ga yana tafiya. So a nan wurin za ku ga cewa ga wannan shi ma na ƙasa. Daga nan wurin za ka kana ja yana nuno ma. Nan na farko shekaru ne, na kai shi 5, ma'ana shekara 5 kenan. Wannan kuma allocation adadi na kai shi 75%, ma'ana kaso 75 na Ice Network ɗina zan yi na yi staking zuwa tsawon shekara 5. Kawai iya kaso 25 zan yi amfani da shi, ma'ana 25%. So wannan shine staking ɗin da na yi a Ice Network. Idan ya kasance ka ga kana da wannan ra'ayin, za ka iya yi don samun wannan reward ɗin. Bayan da na yi staking, na samu ya kasance earning ɗina, abin da nake samu, ya koma 19.84 ICE per hour, wanda yake kasancewa a nan wurin za ku ga cewa a plus 187.5%. So a wurin za ku ga cewa yanzu da ya koma 43,000 ɗin nan, sai ya kasance mining ɗin ya fi sauri. Wannan maimakon in ƙi yin staking, da na zo na yi staking ɗin nan, sai ya kasance a zuwa lokacin da za a tsayar da wannan mining ɗin, zan samu abin da wannan 25% ɗin zai zama cewa kusan ya kai ko ya fi abin da ma zan samu idan ban yi staking ɗin ba. So yin staking ɗin ya kasance ya zama abin da na yi staking riba ne, sannan kuma 25% ɗin nan shine balance ɗina, abin da zan iya amfana da shi a yayin da aka yi launching. So wannan shine update a game da balance na Ice Network da suka fitar. Sannan kuma aka cire shi bayan wani lokaci. Wannan shine matakin da na ɗauka. Ban san ko wanne kuka ga ya fi muku ba. Allah ya ba mu sa'a.